Na jira ki baki fito ba. To yanzu na shiga wanka, sai dai idan na fito sai in zo.
Yi haƙuri, na shiga wanka ne, bari na sai na rage ni.
Ke kuma daga abinci sai bacci? Zulaihat. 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 Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi. Hello? Hello, mai gida?
Assalamu alaikum. Samira, me kike har i wannan lokacin baki koma gidan mijinki ba?
Ni fa Abba bana sha'awan gidan Sadi yanzu ko kaɗan. Gidan ya fitan min a rai.
Samira, watan yanzu duk shawaran da nake baki baki ɗauka ba kenan? Yanzu ni da ke muka zauna na baki shawara, na ce ki yi haƙuri, ba abin da ya wuce haƙuri a rayuwa. Watan yanzu duk shawaran nan da na baki, duk ba wanda kika ɗauka kenan. Eh Samira.
To dakata. Idan ma ke ce kike ɗaure mata gindi, ba na son wannan al'amarin kwata-kwata ba zai faru a gidan nan ba. Ke kuma ki sani, mun riga mun yi bincike akan koma menene da ya shafi mijinki. Mun gano ba shi da matsala, babu wani abu a tattare da shi ko gidansa. Za ki koma gidan mijinki, ki ci gaba da addu'a, kuma mu ma za mu taya ki har sai mun gano menene yake kashe wayannan matan. Kin ji me na faɗa miki?
Ba abin da ya wuce addu'a. Na zaunar da ke Samira, na baki shawara na ce ki dage ki ci gaba da addu'a. Insha Allah za mu taimaka, za mu ci gaba da addu'a. Haba Samira, me yasa kike haka?
Ki tashi ki ɗauki gyalenki ki koma gidan mijinki. Hajiya, irin waɗannan yaran in ka lallaɓa su suka ki sai ka danna su. In ba mu yi haƙuri ba da ba mu same ta.
Wallahi mai gida, nan fa zaman da muka yi da ita kenan tuntuni. Shawarar da nake ta bata kenan. Ta fi amince ta ce za ta koma. Yanzu kuma ta dace cewa ita ba za ta koma ba.
To kin dai ji a gaban ki ta faɗi.
Kawai abin da za mu ci. To kai ne mai gida ka zo kai ka shigo da faɗa. Ko gaisawa ba mu yi.
Zo ki saka ni a dama, zo ki saka ni a dama. Eh, ki saka ni a dama, haka shi ne ribar soyayya. Ki riƙo kan gaskiya, wasu matan ban iya kallawa.
Ka saka ni a dama, haka shine ribar soyayya. Ka riƙo kan gaskiya, wasu samarin ban kalla.
Shi so na hakika a bayyana za a fahimce shi. Wanda kake ƙaunar sai ya zam dole ka yau kishe shi. Ki ɗaya nake dubawa in baki ba numfashi. Na yarda da so ba abin da ya fi shi fahimce shi. Nazarin ki nake a cikin raina sashi sashi.
Zai limanci ba a baiwa marar lissafi. Zaki shi ya zam tauraro domin shi baya jin kaufi. Bejin so babban lamari ne domin rami ne mai zurfi. In ka biyo ni ka sha labari littafi na shafi shafi. Al'amari na za ka fahimta. Miƙo mini hannun ka mutaba.
Saka da adama haka shi ne ribar soyayya.
Kai riƙo kan gaskiya wasu samarin ban kalla ba.
In ka ɗauniya za ka yi komai ba gajiya. Ni kuma ne burin soyayya gunki na shirya. Ko maƙiya sun so ko kuma sun ƙi muna hanya. Za mu yi tasiri birni ko kuma alƙarya. In mun wuce an gane mu ana ganin kyan halin mu ke ma. Kin san haka ne. Kirko kan gaskiya wasu matan ban iya kalla ba.
Duniya labari na cikin ta yana ganewa.
Ganewa.
In ka bi ta a sannu lamarin ka tana gyarawa.
Gyarawa.
In ka yo gaggawa za ta sa a yi maka darawa. In ka yo haƙuri nasara za ka yi samuwa. Zauna da mutane lafiya shi ne babban nasara.
Inda kin gane hakan zo ban ki zo ki sakan za mu je wani watan zana ce da ke madan in kin ji daɗin kiɗan magana ki raɗan so a zo cikin sakan lissafi ya hargitsan sai ki dinga yin kula da ni gona ke kike da magani na taho ki mini adani ki riƙe amana ta gona kin cire tuta.
Gaba ɗayan kun zauna kun yi jigin babu wacce take magana a cikin ku.
To ai kai ka tara mu a nan gurin, kai za ka yi magana ai.
Da kyau. To Samira, ke ce babba har kullum kuma da ke zan fara. A gaskiya fi sabilillahi ina mai ƙara gode wa Allah subhanahu wata'ala da ya bani ke a matsayin mata. Domin kin riƙe min amana a bisa adalci. Babu abin da zan ce miki sai dai ce Allah saka miki alkhairi. Tun yadda Allah ya bani iko na sake kawo miki abokin zama gata. Ina so ki ci gaba da riƙe ta amana kamar da kika saba. Ke kuma amarya zan zo gare ki. Ba wai na kawo ki ba ne ba dan bana son matata. Ki biyayya a gare ta, ku zauna lafiya da matata. Na san halin matata daidai gwargwado, in dai ita ce ba za ku taɓa samun matsala ba. Don haka ina mai kira a gare ki, ke ƙanwa ce a gare ta. Ki zauna lafiya, ki yi mata biyayya don a samu zaman lafiya.
Insha Allah za ka same ni maka biyayya a kowane lokaci.
Na gode. Ubangiji Allah ya muku albarka.
Amin ya Allah.
Ni bari shiga ciki.
Allah sarki mijina mai tausayi. Ya aure ki ne don ya faranta mahaifinki rai. Amma kake tunanin wai don yana son ki ya aure ki.
Kin faɗi gaskiya, ni ma wannan dalilin ne yasa na aure shi. Amma har wannan abin za ki rinƙa kallo kina cewa miji, ki sa ranki a inuwa, ni ban ga miji ba a nan gurin.
Salamu alaikum. Ina yini? An yini lafiya? Hassana da Usaina, ina yininku?
Ke kika san shi. Ina baki labari.
Ina jin ki.
Wallahi mutumin nan ba shi da mutunci.
Ni kai na dariya labarin ki.
Sadiq, ban ma ganka ba. Ina yini? An yini lafiya? Sannu. Ina yayanka?
Ai ya fita tun da asuba. Amma ya bani wannan cikin ya ce in kin tashi a baki ajiye a ɗakin shi.
To shikenan, ba matsala. Mu je ka ajiye da kanka. Kai.
Zai zo ya same mu nan, ki bar shi ya gama shishigin nashi.
Amarya. Amarya.
Na'am.
Lafiya yau ban kin fito ba?
Lafiya kalau, ina waya da wasu ƙawayena ne da ba su samu damar zuwa bikina ba.
To, tun da ba ku zauna kuna ɓata wa junanku lokaci kuna waya ba, tunda ke ma ba zaman kika zo yi ba, fita za ki.
Amma ni wayan da muka yi da su ne gaba ɗaya caza min tunanin na.
Kamar ya kenan?
Wata ƙawata ce. An yi mata aure, ita ma dai ba ta son miji.
To, ko kuma a haka kuke? Ita kenan ba ta son mijinta aure shi ita ma?
Da yake haka al'adan gidansu yake. Ya zama dole ne, ita ma ba ta da yadda za ta yi.
To, ni dai shawarar da zan baki daga ke har ƙawar taki. Gara ku san inda dare ya muku, don kuna nan zan ɓata lokacin ku ke a banza a wofi wallahi.
Ai yanzu ni na fara zaman aure, tunda ke har kika kasa riƙe shi. To ni zan riƙe shi hannu biyu.
Allah ko?
A. Allah sarki Sadina. Allah ya dawo da shi lafiya. Yau zai ga soyayya ta daban wanda bai taɓa ganin kalanta ba.
To shikenan, mu zuba mu gani.
Haka kika ce?
Aikin ji ba sai na maimaita ba.
Allah ya dawo da shi lafiya, yau zai ga tarayya na daban wanda bai taɓa ganin kalansa ba. Allah sarki farin cikin zuciya na, baby. Sai an jima.
Iye, ƙannai na kenan. Ina za ku ne ko an aike ku ne?
Ko kuma ki ce uwarmu ba, aiken da kika yi mana ne shine za mu je mu siyo, za mu je mu kai miki ɗaki.
To, daga
Ke, kin ga ki dakata fa, mu fa idan ba mu saki a cikin lamarin mu ba ki daina shiga. Ya za a yi haka kawai ki zo ki riƙa mana shishigi a cikin lamarin mu? A'a, ba ma son irin wannan. Ba za ki zo fa gida ki takura mana ba. Ba zai yi ba.
To fa.
Don haka ki shiga hankali.
Allah. To ai na ga nan gidan mijina ne, kuma babanku da kanshi ya je ya ansan ma yayanku aure na.
Nan ruwa fa ba sa'an kwando ba ne, don haka mu ba sa'o'inki ba ne, ki daina daidaita kanki da mu. Kin ji ko?
Kuma fa gaskiyanki ne, ina matan aure ina wa'inda suka rasa miji kullum suna zaune a gida.
Kin ji wai aure. Kin ga ai irin wannan auren naki, auren sadakar da aka gama tallanki a gari an rasa wanda zai aure ki, kin yi kwanta, wa sani ma ko abun kunya kika kunso, aka zo babanki ya zo ya tallanki ya shela a titi, aka ji tausayi aka rufe asiri aka auro ki saboda an san mace daraja ce da ita, shi yasa aka tausaya miki aka kawo aka kwasa wa mu wahala. Ke bari in gaya miki wannan auren naki da in yi shiga in zauna babu aure, saboda ni ba zai yi aje ana talla da ni ana wula masallaci fa aka je aka kai tallaki aka yama ɗiɗi aka ci miki mutunci a idon duniya, sannan aka takura wa mu aka baki ba fa so yake ba.
Yawwa.
In gaya miki da aka da ya ganki ma kuka ya riƙa yi. Har yanzu bin kanshi muke ke kuma kira zakewa, muna ƙoƙarin muna bin kanshi, ke kuma kira ƙoƙarin zakewa.
Wato. Ba hankali.
Gaskiya ne fa, Hausawa kuma sun yi gaskiya da suka ce jahilci ya fi hauka. Ai ni gwanda ubana ya sauke nauyin da Allah ya ɗora mishi. Bai tsaya neman abun duniya ya zube mu a cikin gida ba saboda a samu mai arziki ya kawo kuɗi. Ubana Allah ya hore mai arziki a duniya kuma a lahira ma muna sa rai.
Baban namu kike cewa jahili?
An ce.
Wallahi tallahi sai mun je mun kulla miki bala'in da ba za ki taba iya fita ba, sai mun je mun ga ki da mama.
At.
Wallahi yau sai kin bar gidan nan. Gidan nan din da kike ganin ba wani abu ba ne, yau sai kin bar shi. Gaya miki.
Kuma ba a son ki dama ke fa gidan nan fa kwata kwata fa ba fa son ki ake yi ba fa ko bakar daga ce ke, bakin jinin ki ne yawa yasa aka kawo ki, ba ƙaunar ki muke yi ba.
Takura mata fa aka yi.
Mu tafi, mu tafi, yau zaki bar cikin gidan nan.
Ke wannan auren naki har shine aure har da zaki ringa wani tunani wani an aure ki gidan nan.
Zo mu je mu gaya mama.
Dama ai takurawa kika yi, takurawa aka nemi sadaka ki aka kaki dan aka sai kin bar cikin gidan nan.